Turƙa shi zuwan fitaccen ɗan TikTok ɗin nan mai suna Hassan Makeup garin Kano ya janyo cece kuce sosai a kafofin sada zumunta, sannan ya tado rigimarsa da Murja Ibrahim Kunya. Ga masu bibiyar shafukan sada zumunta, musamman a shafin TikTok, akan iya samun rigima tana barkewa tsakanin wasu jarumai a cikin manhajar, walau maza ko mata, wanda a kodayaushe akan iya samun labarai game da haka. Hassan Makeup da fitaccen ɗan TikTok ne wanda an jima ana gugurma da shi a manhajar, duba da irin abubuwa da kuma salo da yake fitarwa waɗanda su janyo masa cece kuce da kuma zagi. Haka zalika ma abokiyar gwamnan nasa, wato Murja Ibrahim Kunya, ita ma haka ta kasance. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali a cikin satin nan shine zuwan sa garin Kano a lokacin da ya zo siyan waya, shine yadda Murja Ibrahim Kunya ta ɗuɗɗura masa zagi kamar yadda za ku ji a cikin bidiyon nan. Yadda shi magogon naku bai yi ƙasa gwiwa wajen mai da martani tare da tonon asiri, har ma da zargin Murja ɗin da cewa ta kwanta da wani mai cutar kanjamau. Duk da a cikin bidiyon nan idan kuka tsaya ku saurare ta da farko har ƙarshe, za ku yi cikakken bayani daga bakin sa, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta bi daɗi. Ga cikakken bidiyon ne sai ku saurara. Amma kafin mu kai ga haka, muna so idan wannan shine karan kar farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so kai like din bidiyon nan. Mun gode. Ga bidiyon sai ku kalla domin ku saurari abin da yake faruwa.
Dan mai harba uwarka na kiya a gutsu Hassan, duk dan kutumar uban da ya musa, in ka isa kai posting din wannan voice din dan gutsun uwarka. Tun da kake yan matan suke zuwa gurinka cikin Nijar, ka gaya mini kowace shegiya in ta zo gurinka dai a ganku a laɓa a jikin su tara kuna bidiyo da ita, kun sa a shashe gare ishirin kamaraya harkar yunwa kuna bidiyo da ita. Ni kuma da na zo Nijar fa, dan gutsun uwarka, a ji a duba posting ɗinka, a manyan hotel aka ga kana yin bidiyo, a manya manyan hotel aka ga kana yin hoto, kana yin bidiyo, abinda baka taɓa yi ba sai da na zo cikin garin Nijar ka aikata haka. Tselan gutsun uwarka ne ya biya mun kuɗin.
Tselan gutsun uwar Hadizatul Kubra ne ya biya miki kuɗin. Uban wa ba ki kuɗin kama otal? Uban wa ba ki kama kuɗin uwa kama otal? Uban wa ba ki? Ni na kama otal da kuɗi na dan gutsun uwarki. Ni na kama kuɗin kama otal ita dan duhun dirmin tsirin gutsun uwarki. Cika cika hajji a nan gurin hajji ka ce me yasa ban san mazayen ciwon kuɗi. Ke kika ce ya kamata a ce a yanda ke da mahasadan wani, a yanda muke da mahasada ma kika ce ya kamata kika ce in kama otal wadda take otal ce. Uban wa ba ki kuɗin kama otal? Ke wannan Hadizatul Kubra ce ta kama otal ɗin. Kin ji? Ke na rantsi da Allah in ƙarya ce nake ba wanda ya halikan Mirza, wannan Mirza Ibrahim Kumiya, Mirza Ibrahim gurgu tsinan ne na kwance a gida. Diyal Hadizatul Kubra dan mai cin wata wadda ta je ta ce ya ta Mirza me kama mu da kuɗin karuwanci, a kama ta uban wa zai kama mu utse wakki zai kama ku da kuɗin karuwanci da ta ƙare miki a yanzu kaya ma bikki bikki sai ki ta DJ kan ki tsakin bidiyo kan ki dora a saman page ɗinki. Ke tsaya da ka ta ki ci in gaya miki. In kina da kuɗin kama otal, wallahi biki zawa ɗakin Rahama, daga zawa ki tsaya ki gaida take zo ki kwana 4 a ɗakin Rahama. In ƙarya ce nake wannan zancen, Allah kai ya maida ni Zandar lahiya. In ƙarya ce nake, kan Allah maida ni Zandar lahiya. Mai yunwaciya mai sa abinci ki ɓoye abinci ba kun bai gama ku da Ummi Shakira akan kwal kwal wannan kaftarin ki an bani a otal in 7,000 ce ki kuma ba kullum ke bada yanzu kin komawa ni gida aka ce sai dai ki tai ɗaki mutane ki tai ki bidiyo ɗaki mai kyau, ki zo an ara miki ɗaki ki zo ki bidiyo. Gutsun wal Hadizatul Kubra dan ubanki. Uban wa ya baki, uban wa ya ɗauki kuɗin da ya baki har ki kama otal? Ni dai ana nan resi kuma ga kuɗi na ramta miki. Ki nuna min dan ubanki resin uban da ya turo min. Maƙaryaciya banza, maƙaryaciya woyi. Duk background ne na rantsi da Allah ba ta da komi sai yunwa. Wallahi wallahi ba ta da ko tsaya ina mota. Ko da ke zancen ƴan mata suna zuwa guri na, ni ba guri na ba suke zawwa. Ke karan kanki kin sani sai kuma wallahi kin sani. Ƴan mata ba su taɓa zuwa guri na ba. Wasan sai yake kawo su kuma sai mu game da su kuma shine ke bakin ciki. Ke kuma ke ce kika zo gurina da kika zo gurina kika kama yawon karuwanci. Yawon karuwanci, yawon karuwanci kika zo ki. A'a, na menene? Dan gutsun uwarki in ba tana karuwanci ba ta zo in ba ana cin ta ba a gabana, Allah ubangiji in shirri nake mata, Allah ubangiji kai ya maida ni gida lahiya. In ƙarya ce nake mata in dai ba a cin ta. Albashirinki ina nan gurgu, wallahi wallahi biyar lahiya sida gare shi, kanjamau gare shi, na rantsi da Allah kanjamau gare shi kuma ya neme ki. Kin ku ga ta kare miki. Ni ya za in huda da mai kanjamau? Ya za a yi huda da mai kanjamau da ce kama suna na gutsun wacce Murza? Kuma Nijar dole ki dawo, dole ki dawo saboda kin samu kuɗi kin dawo. Yanzu ta kare miki kuɗin da kika samu na Nijar sun kare. Ke ki daga hannu ki ma Allah godiya, har ki kwanta hannunki na dama ba ki amince ni ba. Ke kin yi kaɗe wai ke gutsun uwa. Sai kuma na biyun shi, bai kamata ba 'yan mata suna bakin cikin nazo 'yan Nigeria sun karrama ni sun mun alheri.
Kai bakin ciki, ban taɓa bakin ciki yan Nijar da kake zuwa a maka alheri, ko ni in sa yi maka, ko in gama ka da manyan mutane su maka alheri, ko in gama ka da manyan mutane wanda za ku ci gaba da harkokin alƙala ko kamar talla ko kamar wani abu. Ban taɓa yin bakin ciki, bai kamata ba dan mata suna bakin ciki. Wai ka zo ka shiga haka rinka shiga kumantar in ka rinka cewa yayi daidai, duka na gani ba ban gani ba ne ba, wai kin yi daidai. Uban bakin ciki sai dai ka mutu. Kai in dai kana gama ayyuka zancen farin jini, wallahi kai baka gama, baka isa gama kanka da ni. Na rantsi da girman Allah, mutum daga an gwaro shi ake cewa kai ni da Allah kuce mana mahaukacin kasa mu wannan wane mai shafa man kwailin. Kai yo ya za a yi sa jaro ta zamana da kai, kai kana shafa mai, ka shafa mai, ita shafa mai, ya za a yi ta zamana da kai mai kannin mai? Ha aka ku game da wasu ƴan mata, na rantsi Allah suka ce wai sun ganka kana kannin mai. Na rantsi da izi sattan na Qur'ani, ka wali dan Daudu. In ba dan Daudu ba ne, me yasa da muna faɗa mu da mata ka shiga? Kai dan Daudu, dan Daudu zakka ka wali. In baka wasa ka fi su so miliyan rabu da su, da ma ina zan gama kaina da su, ina za a gama da su zakkoki mai kawarci da kawariya. Ita karan kanta kawarci take hira tace ta ma rahama kawarci, rahama tace bata iskanci. Hira tace ta ma rahama kawarci a Abuja, rahama tace bata iskanci. Hira tace ta ma rahama kawarci, rahama tace bata iskanci. Na rantsi da izi sattin na Qur'ani. Shi kuma kawali da yake bin otal otal iya ma mutane kawalci, kaya asara da baka sana'a. Ka zo in baka maganin infection karin kasidawa, wala ka zo in fara baka karin kasida. Ka gani dai na yi ƙarshen komai, ka ga na zo da kuɗi, ku ko kuna bakin ciki, mutum ya huddo kuɗi ya kashi. Na zo wajen kwana na yau 10 ina biyan kuɗin otal, babu uban da yake biya min, shine ake bakin ciki. To billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ku mutu, saboda ni da mai kuɗi ne. In za ku yi guru uba ku bari ku tara, in dai so sai ku yi kayan ku. Yu ya za in yi buru uba in bari sai dai in tai ɗakin wata in yi bidiyo, ke karuwar ta Abuja da ke nake ko kuma ya za a in yi buru uba in ce in rinka ma mutane mola, in je na in yi mola, in je na in gama wannan, in gama wannan da ƴan mata, in gama da ƴan mata. Ƙarya ce magana, kuɗi na ce magana, halaka ake magana.
Hassan Makeup, Ubangiji Allah ya shi maka albarka. Hassan Makeup, Allah ya kare ka a duk inda kake. Tabbas wannan bawan Allah da kuke ganin shi mai suna Hassan Makeup mutum ne wallahi tallahi adalin mutum. Kawai misunderstanding ne. Kun san sai ka zauna da mutum kake sanin wane ne shi a cikin rayuwar duniya. Hassan sallah ba ta wuce shi. Ko yaushe bawan Allah nan, wallahi I'm so surprised yanda na zo na ga Hassan Makeup a rayuwata. Abin ya daure min kai, ya bani mamaki. Sannan mutum mai ƙaunar mutane. To Hassan Makeup, ka ci gaba da addu'a kamar yadda ka saba kake yi. Ubangiji Allah ya kare ka. Mun haɗu lafiya, mun rabu lafiya. Kuma dama wannan alƙawari na ne a halin da na shiga, duk wanda ya fighting a kaina na yi alƙawari in a bangon duniya yake sai na tadda shi har inda yake, na kai mai gaisuwa da kuma godiya, domin a social media godiya ba za ta yi ba. Don haka duk wanda suka yi min wannan faɗi tashin a media lokacin da nake ibtila'i, ina bin su ɗaya bayan ɗaya. Hassan Makeup, Allah ya saka gama da duniya lafiya. Babu abin da zan iya ce ma.
Ka ɗauka sai ni na ci da kare ta ruki, na zo gurin Abba Waya siyan waya. Ga wani kuɗi, Abba Waya riƙi. In ba su cika ba ga shi ga da sifa. Sai ne ba kwanta ba. Ke garin ku ya gagare ki zawani, kuma gashi na zo garin naku. Kuma sana'a take kawo ni. Ke kuma malamai ki zaga a kore ki daga cikin garin ki ne ko daga na shiga da kana ba da ruwa. Kuma duk lokacin da ki saki baki wallahi ki saki zagin baban malami, sai na dutsa wanki akan babana. Sai na nan daga mai cin duhun dirmin tsirin guzu waki. Duk mai son waya dai kun gani a gurin Abba Waya nake siyi. Zo shagon Abba Waya ku siyi waya. Sai an jima, ni na koma Zandar. A'a.